أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen addinin Musulunci a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kafin ya bar wannan duniya ya yi mana wasiya da riko da su, inda yake cewa na bar muku nawaya guda biyu, Alƙur'ani da iyalan gidana. Kamar kullum muna tare da babban bakon mu, Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Akramakallah, salamullahi alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da iso.
Barkanmu dai.
Alhamdulillah. To masu kallo, muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin shi wannan shiri din kamar yadda kuka ga malam Allah ta'ala ya ba shi ikon halartawa. A maudu'in da muke magana a kansa a zama da ya gabata, muna fatan ba a manta ba, wato magana akan sallah ta matafiyi. Kuma mun ji malam yadda ya ambata mana sharuɗanta kusan guda 8, sannan kuma mun ji irin mutanen da suke wajaba gare su su zama sun yi ita wannan sallah ta matafiyi da sauran dai hukunce-hukunce da za su biyo baya. Muna fatan za ku biyo mu tafi wajen malam. Malam, mun sake dawowa zuwa gare ku. To akar makalla, zama da ya gabata kun ɗauko mana bayanin cewa ita wannan sallah ta matafi tana da sharuɗa, kuma kun ambata mana su, sannan kuka dawo kuke ɗauko su ɗaya bayan ɗaya kuna mana bayanai a kansu. Shin daga cikin waɗannan sharuɗa guda 8, ko akwai abin da ya rage wanda ba ku fito da bayanin shi ba sosai sosai yadda masu kallo za su ƙara fahimta ita wannan mas'aloli kenan insha Allah?
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum
To alhamdulillah, abinda muka yi magana a kai har zuwa yanzu a mun babi na a babi na tunatarwa shine mun faɗi cewa ita wannan sallah ta matafiyi, na farko abinda muka yi nuni a kansa cewa yin sallah ɗinnan ta matafiyi mun ɗauke shi hukunci ne daga cikin hukunce-hukunce, kamar yadda mazauni yake da hukunci, haka matafiyi yake da hukunce-hukunce waɗanda suka keɓanta da shi. Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma muka ce ita sallar matafiyi ɗinnan, sallar da take da raka'o'i guda huɗu kamar azahar da la'asar da isha, su ne ake yin su kasuru, ma'ana maimakon raka'a huɗu sai a yi raka'a biyu. Abu na uku kuma muka ce to shi wannan kasuru ɗin ka yi sallah mai raka'a huɗu raka'a biyu suna da sharuɗa guda 8. Sai waɗannan sharuɗa sun cika sannan ne mutum zai yi sallan nan kasuru. Abu na gaba da muka faɗa kuma shine cewa a duk lokacin da ya zamanto ma wajibi ne ka yi sallah kasuru, to wannan yana nuna cewa wajibi ne ka ajiye azumi. Duk lokacin da za ka yi sallah kasuru to azumi bai halatta a gare ka ba. Duk lokacin da za ka cika sallah to a nan azumi yana iya wajaba a gare ka, ko in ce ya wajaba a gare ka, sai dai idan wasu dalilai na daban kuma su ne suka hana ka ka yi azumi. Amma matuƙar akwai lafiya babu wata matsala, to duk lokacin da za ka cika sallah wajibi ne ka yi azumi, kuma lokacin da za ka yi kasurun sallah to kuma wajibi ne ka ajiye azumi. Wannan janibi kenan. To sharuɗan nan guda 8 da muka yi bayanin su, babu laifi mu tunatar mu ƙara faɗan su a gurguje, cewa na farko wajibi ne tafiyar da mutum zai yi ta zamanto ta kai nisan masafa. Masafan nan kamar yadda muka karkare cewa a irin yadda ainihin wajen ɓangaren Sayyid Ali Khamenei a irin bincike da suka yi sun ce wannan masafa ɗin shine fa ko dai tafiya kawai ya zama kilomita 41, Ko kuma ya zama talfiƙan ne, an haɗa tafiya zuwa da dawowa zai ba da kilomita 41, ma'ana tafiya kada ta yi ƙasa da kilomita 40 da rabin kilomita, wato kada tafiya kaɗai ta yi ƙasa da rabin tafiyar gaba ɗaya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Idan ya zama na iya tafiya kawai, ma'ana mutum zai tafi daga wani gari zuwa wani gari, amma daga garin da zai tafi zuwa gare shi, daga garin da yake zuwa garin da zai je, in an haɗa za a ga nisan kilomita 40 ne da rabin kilomita 40 da rabi, afwan, kilomita 20 da rabi, kilomita 20 da rabi to zuwa kawai, kuma dawowa ma zai ba da kilomita 20 da rabi.
Zuwa, zuwa dawowa. Na'am, ahsantum malam. Mhm. Mhm. To.
Kagan an ka haɗa 20 da rabi a tara da 20 da rabi ya fara ya kama nawa kenan?
Mhm. Akramakallah.
Ya zama 41.
41.
To idan aka yi haka an zama masafa nan ta zama talfiƙiya kenan, ninkakkiyar masafa.
Na'am, ahsantum. To. Na'am, tafiya, eh.
Dan haka mutum sai ya yi kasuru a nan.
Na'am.
Yauwa, wannan kenan.
Mm. Mhm.
Sharaɗi na farko suka ce tafiyar, nisan tafiyar ya kai masafa, ko dai iya zuwa kawai ko kuma talfiƙan zuwa da dawowa.
To. Mhm. To.
Kaji ɗaya kenan.
Mhm.
Abu na biyu kuma suka ce ita na'am, abu na biyu kuma a cikin sharuɗa na ita wannan tafiya suka ce ita wannan ya zama a ƙasdu qat'il masafa, wato yayi nufin cewa zai fa kai wannan nisan.
To.
Misali daga nan inda zai tafi zuwa wuri kaza kilomita 20 ne da rabi. To kuma da ya tashi sai ya nufin tafiyan nan da zan fa zan kai wannan gurin in cin, wato in shafe wannan
Eh, za ka kai wannan wuri. Eh.
kilomita 20 da rabi ɗin.
Mhm.
To kaga yayi ƙasudu kenan ko yayi nufi kenan.
Na'am, eh. Tun daga gida.
Sharaɗi, na'am.
Na'am. Mhm.
Sharaɗi na uku kuma istimrarul qasd, istimrarul qasd.
To. Mhm.
Wannan istimraru qasdi qat'il masafati, wannan nufin da ya cewa zai tafiyan nan daga nan kuma za ta kai kilomita 41 ko kuma zuwa kawai ya kai kilomita 20 da rabi.
Mhm. Mhm.
To wannan nufin da ya yi kada ya zamanto ya canza niyya, niyyar da ya yi kada ya canza ta, ma'ana yana fara ta ko kafin ya fara ya canza, kai na fasa ma kaiwa kilomita 41 ɗin nan ko 20 da rabi, ko kuma yana cikin tafiya sai ya canza niyya.
To. Mhm. To. Mhm.
Dole ne a sami istimrari. Sharaɗi na huɗu sannan yauwa, sharaɗi na huɗu shine lokacin da yake tafiyan nan kada ya wuce ta garinsa.
Mhm. To.
Ko muka yi magana, na ba da misali wancan ta gari ko ba sai na ƙara maimaita wannan misalin ba.
Eh, ƙwarai. Sosai. Ƙwarai haka ne. Mhm. Mhm. Mhm.
Yauwa, sannan kuma tafiyan nan ta zama, sharaɗi na huɗu kenan, ta zama tafiya ce ba safaru ma'asiyatin ba, ba tafiya ce ta sabo ba.
To. Mhm.
Aka ce safaru ma'asiyatin ɗayan abubuwa guda nawa ne?
Mhm.
Guda uku ne.
Mhm.
Ko dai ya zamana cewa daman kawai ya yi nufin tafiya ne, ita wannan tafiya ita akan kanta tafiya ce ta sabo.
Mhm. To. Ɗaya kenan.
Ko kuma a'a, ya yi nufin tafiya amma ita tafiyar nan idan ya je zai aikata sabo, amma ita akan kanta tafiyar ba ta sabo ba ce.
Mhm. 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 Mhm.
Ko kuma a'a, tafiyar ya zama na ya gwama ne tsakanin sabo da rashin sabo, zai haɗa ne ya tafi.
Mhm. To.
Haka ne ko?
Na'am. Mhm.
Shi ma wannan to aka ce ai dole ne ya zama tafiyan nan ta zamanto ba ta sabo ba ce, ba kuma yana nufin in ya je zai aikata sabo ba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wato kafin ya je ya sallah ƙasar ɗin nan sai ya cika wannan sharuɗa.
Mhm.
Ya sharaɗi na shida kuma shine ya zamanto ba mutane ne waɗanda ba su da mahalli ba dama. Kamar misali, za ka ga wani lokacin akwai mutane kamar wasu fulanin da zai zama su ba a wani guri suke a zaune a tabbace ba.
Mhm. To.
Ko zai zama sun tashi duk gurin da yake da ruwa da ainihin wato yabanyar da dabbobinsu za su ci, to nan suke zuwa.
Mhm. Ciyawa. Mhm.
Da haka ba wani guri da suke zaune.
Akramakallah, idan kuka ce yabanya kenan, shuka kenan.
Yauwa, yauwa, to ala ayyi halin in Hausa ba ta yi ba, akwai tsirrai ko kuma bishiyoyi ko ciyawa wacce tunda ai dabbobi ba kawai ciyawa suke ci ba.
Akramakallah. Yawwa, ahsantu. Gafarta malam. Eh, kar su ce malam ya ce ai.
Ko yauwa, ala ayyi halin in dai an fahimci abin da nake nufi shine gurin da za su mutane ne waɗanda suke ba su da matabbaci guda ɗaya, ba su da mazauni guda ɗaya.
Akramakallah, ahsantu. Mhm. Na'am. Gafarta malam. Mhm. To. Na'am, ahsantu.
Mazauninsu shine inda yake da ruwa da ciyawa, ko kuma inda yake da ruwa da abincin da dabbobinsu za su ci.
Na'am, ƙwarai. Ahsantu.
Wannan ne shine gurinsu. Aka ce to su ma irin waɗannan mutanen to shi kenan ba su da hukuncin Matafiyi.
Mhm. To za su ci gaba da kammala sallarsu.
Yauwa, za su ci gaba da sallar su kenan daga cikakkiya da kuma yin azumin su a halin wannan tafiya ɗin.
Na'am. Da kuma azumi. Na'am. Ahsant.
Sannan kuma sharaɗi na takwas, ya zamanto mutum ita tafiyan nan ba sana'arsa ba ce, ba kuma hanya ce ta sana'arsa ba, ba muƙaddima ce ta sana'arsa ba.
To. To.
Kamar matuƙin mota wanda direba sana'arsa ita ce wannan tafiya ɗin. Haka ne ko?
Na'am.
Matuƙin jirgi sana'arsa ita ce tafiya.
To. Ƙwarai.
Matuƙin jirgin ruwa sana'arsa ita ce tafiya. Da ma wanda sana'arsu kawai ɗaukan kaya suke daga wani gari zuwa wani gari, sana'arsu ce wannan tafiya ɗin. Amma idan ɗaya kenan, ko kuma ya zamanto a'a, sai sun je wurin, ba tafiyar ce sana'arsu ba, amma sai sun yi tafiya za su je gurin da sana'arsu take. Misali, mutumin da yake aiki a wani wuri ko yake sana'a a wani waje, ko wannan gurin da zai tafi ya je wannan gurin, ko ya zama a nan ne sai ya yi tafiya da ya ta kai masafa sannan zai je zai aikinsa, sawa'un aikin gwamnati ne ko aiki ne na sana'a.
To. To, na'am.
Ko yauwa. Saboda haka idan ya zamanto haka ne, mutum tafiyar sana'a ita ce sana'arsa, ko kuma ita tafiyar sai ya yi ta ne zai je gurin sana'arsa, to wannan shi ma ba shi da hukuncin matafiyi, mu ce fil jumla. Idan ya zamanto akwai hukunce-hukunce da za a yi bayani daban-daban, kowanne a yi tafsili a rarrabe shi.
Na'am.
Abu na takwas kuma, cewa mutum lokacin da ya zo tafiya nan ya zama kafin ya ɗabbaka hukuncin matafiyi sai ya kai gurin da ake ce masa haddu tarakhus, wanda shi ma za mu yi bayani. Waɗannan su ne sharuɗa guda takwas da muka yi bayani a shirin da ya gabata. Mun yi sharhi akan me ake nufi da masafa ɗin nan, ba sai mun maimaita ba. Mun yi bayani kuma akan ainihin shi ma abin da ake nufi da mutum ya nufin tafiya. Abin da muka je kansa shine cewa a wannan sharaɗi da muka yi magana akan cewa tafiyan nan kada ta zama wato tafiya ta saɓo. Haka ne ko? To ita tafiyan nan idan ta saɓo ce, me hukunci? Muka ce hukuncinsa shine to a yanzu ba shi da hukuncin matafi. Mana mutum ne ya tashi salin alim daga garin da yake ya nufin tafiya wani gari.
To.
Wannan garin kuma akwai masafa shari'iyya, akwai nisan da ake yin kasurin sallah a ajiye azumi. Amma da zai yi tafiyan nan sai ya nufin cewa fa tafiyan nan zai je wancan garin ne saboda wancan garin in ya je firi yake, zai iya aikata saɓan da zai aikata.
Wato zai yi aikin banza. To ga wata.
Ko aka ce to a nan ta zama safaru ma'asiya, ma'ana in ya yi tafiyar zai je aikata sabo, ko kuma ita kanta tafiyar ce ta sabo, kamar yadda na ba da misali a wancan shiri ko yauwa.
To. Da farko. Na'am, ƙwarai.
To a nan abin da ake cewa idan ya zamanto tafiyar ba ta sabo ba ce ko, amma idan ya je can ne zai aikata sabo, ba shi da hukuncin matafiyi.
To. To.
A'a, ɗaya kenan. Abu na biyu, tafiyan nan ba ta sabo ba ce, amma sai ya nufin a cikin tafiyar zai aikata sabo, sai yana cikin tafiyar sai ya haɗa ta da sabo.
Zai ɗan ratse wani waje. To.
Ko sai aka ce a nan yana da hukuncin matafiyi in dai misali saɓon giftowa ya sai aikata wani sabo. Haka ne ko? Wanda dai a taƙaice ba za a urfi ba za a iya ce a wannan daman aikin sabo ya taho yi ba.
Misali akramakallah, wani lokaci ana samun wasu matafiya. Misali za a ce sun taho daga wani gari, amma akwai wurin da ake faka misali in motoci ne ko wani wurare, sai ga an tsaya nan a ce nan wurin shaƙatawa ne. Sannan bayan wannan sannan sai a ci gaba da tafiya.
Yauwa, ana huta. Yau ai kaga gurin hutawa, gurin da za a tsaya a huta, mutum zai iya ƙin aikata sabo kuma zai iya tsayawa ya aikata sabo misali, ko ba haka ba?
To. Ya eh sosai ahsant.
Amma asalin tafiyar da inda aka tafi za a yi tafiyar ba sabo ba ne, amma a hanya ne wala Allah za a iya cin karo ko za a iya yada zango a wani wuri, tana iya wa aikata sabo.
Eh. Ba saɓo ba ce, amma a hanya ne. Na'am. Akramakallah, na'am.
Ana aka ce to yana da hukuncin matafiyi.
Eh sosai.
Allahumma sai dai idan aka lissafa gaba ɗaya a tafiyar tasa, in ka lissafa kawai sai ka ce ai banda sabo ba abin da ya ta aikatawa.
To.
To wannan sai a ce to ba shi da hukuncin matafiyi, duk da cewa ita tafiyar asalinta ba ta sabo ba ce, kuma inda za a je Ba saɓo za a je a yi ba.
Ba sabo ba ne. Eh.
Amma kuma sai ya shagalta tun da ya fara tafiyan nan aikata saɓo yake, wal iyazu billahi.
Ya Allah. Haka makalla, afwan, idan an ce saɓo na kamar am ne, ma'ana yana da anwa.
Allah ya tsare mu.
Shin nan wurin za a iya an faɗi manyan saɓo ko ƙanana?
Ai saɓo,
Misali
misali da za mu kaddara mutum zai yi tafiyan nan amma zai tsaya zai sata misali. Ko kuma akwai wani guri da zai tsaya zai yi, wato zai haɗa faɗa.
To ɗai ke.
Ai ba sai lalle abin da wasu an ce sabo wani yana nufin a wala Allah ko sai an ce shan giya ko zina misali, wal iyazu billah.
Eh. Eh, ahsantu gata.
A'a, ba wai lalle abubuwa da yawa na ko tana yi wa a in an je zai tsaya a wani guri, ai zai haɗu da wani zai ci mutuncinsa, ko zai zazzage shi, ko kuma zai maƙarya, ko zai masa sharri misali.
To misali ta ya zage mutane ko ya ci mutuncin wasu. Mhm. Eh, sosai. Hakan ma. Mhm.
Ai abubuwa suna nan daban-daban.
Afuwan gata malam, wannan za mu ɗan shiga wani ɓangare.
Na
Misali wani lokaci ana samun kamar 'yan siyasa za a je kamfen wani wuri, amma duk da haka nan za ka ga cewa waɗanda suke tare da shi, za ka ga cewa suna tare da wasu makamai misali, ko da an kawo masa hari ko kuma dama dai an je saboda share hanya waɗannan abin nan ɗin. Shi wannan za mu iya cewa yana ishkuwa haka ko kuwa abin yake.
so shine ita ƙa'ida ɗin guda ɗaya ce.
To ga wata malam.
Duk abin da yake aikata saɓo ne, sawa'un saɓon nan tsakanin mutum da Allah ne, ko saɓon nan na shiga haƙƙin wani ne, in dai sunansa saɓo, a'a cin mutuncin wani za a yi, a'a za a taɓa lafiyarsa ne, za a raunata shi ne, za a kashe shi ne, za a yi wani abu, in dai wannan abin sunansa saɓo, to shi muke nufi.
Mhm. To. Na'am. Ya karamakallah. Mhm. Mhm. Eh. Akramakallah. Na'am.
Yauwa, na'am.
To tun da saɓon ba a ayyana cewa wanne ake nufi.
Yauwa, saɓo saɓo ne, suna nan anwa na saɓo suna nan da yawa. Haka ne ko?
To ga wata malam, ya Allah.
Yauwa, na'am.
Mm. Ahsantu.
To sannan kaga wannan bayani kenan na wannan abin da ya faru.
Mhm. Mhm. Mhm.
To sannan kuma mun yi magana akan wani sharaɗi, a sharaɗi na cewa shi ma mutum ya zamanto cewa niyyar da ya yi tazarce, ma'ana ya yi farko ya yi niyya cewa fa zai yi tafiyan nan, tafiyan nan za ta kai masafa nisan da ake yin ƙasuru ko.
To. To. Mhm. Mhm. Mhm.
Sannan da ya yi niyyar nan aka ce to a istidamatuha, a tazarce, ya zarce da niyyar nan, kada sai ya fara tafiya sai ya canza niyya.
Na'am. To. Mhm.
To a nan sai aka faɗi abubuwa kamar guda uku.
To.
Abu na farko aka ce mutumin da yana cikin tafiya ko a kafin ya fara tafiyar da ya yi nufin cewa fa zai yi tafiyar nan da nisanta ya kai nisan da ake yin sallah kasuru, amma kafin ya fara tafiyan nan sai ya canza niyya.
Mhm. Mhm. Mhm.
To ya canza niyya cewa kai ba ma zai kai wannan gurin ba ko.
To. Eh.
To aka ce to shikenan, tunda ya canza niyya ba zai kai masafa ba, sai ya ta sallah cikakkiya.
To. Kama kama.
Haka ne ko?
Mhm.
Saboda bai niyya ba.
To.
Ko da kuwa bayan da ya tafi da ya je wani gurin kuma ba bisa niyya ba sai ya ƙarasa har ya kai masafa, ya kai nisan da ana yin kasuru.
Eh. Eh. Eh.
Aka ce to tunda bai kasuru ba, babu niyya, to shikenan ba zai sallah kasuru ba.
Na'am.
Haka ne ko?
To ga wata malam.
Idan kuma yana yawwa wannan za mu zo.
Misali 'yan bai sawu. Mhm. Ga wata malam. Na'am.
Idan kuma sai da ya fara tafiya, ya fara tafiya har ma ya yi sallah mai raka'a biyu kasuru, ya yi sallah kasuru, kai kuma sai ya ce kai ya ma fasa tafiyan nan da za ta kai kasuru, da za ta kai a yi kasuru.
Mhm. Mhm.
To ana aka ce tunda ya dawo ya canza niyya, ya canza nufi, to sallar da ya kasuru sai ya rama ta cikakkiya in lokaci ya fita.
Akramakallah. To.
In a cikin lokaci ne kuma sai ya sake ta ya yi cikakkiya.
Na. Mhm. Akramakallah. Wannan ma'ana cikin zuciyarsa ko sai ya yi lafazan cewa canza niyya.
Ai shi kasudu nufi ai kamar da muka faɗa,
Akramakallah.
ba fitowa zai ce na waito na yi niyyar yanke tafiyan nan, la, ba wani abu ba ne, ba amru ne ibadi ba.
Eh. Na canza ne.
Ita tafiya ai ba amru ne ibadi ba da za a ce sai ka yi niyya kamar za ka yi sallah ko za ka yi azumi.
To. Akramakallah. Mhm. Eh. Mhm.
A ransa ya ji cewa ya fasa tafiyan nan, ya yi da gaskiya bari ba zai tafiya ba, shi ake nufi ko?
Mhm. To. Na'am.
Yawwa, na'am.
Mhm.
To wannan shi ma kaga bayanin da muka yi a kai. Sannan kuma muka zo muka yi magana akan tafiyar mutum kada ta zama tafiya ce wacce Wannan sharaɗi da muka faɗa, muka ce idan tafiya sana'ar mutum ce,
Kamar direbobi ko makiyaya.
kamar direba ko kamar wanda yake ɗaukan kaya, direban nan ko mutane yake ɗauka ko direban kaya ne zai tuƙa tirela ko wani abu makamancin haka, jirgin ƙasa zai ja, haka ne, tafiya ita ce sana'arsa.
To.
Ko kuma mutumin da yake a'a ai koyar, kamar wani wanda ya tambaya ce shi koyarwa yake a wata jami'a.
To.
Kullum idan ya fita jami'an nan zai fita daga garinsa zuwa garin da jami'ar take, sai ya koyarwa, sai ya dawo gida da yamma.
To. Eh.
Ko kuma a wata makaranta ce yake koyarwa, wani aiki na gwamnati yake, wata sana'a yake, shagonsa ne a wani gari, sai kullum sai ya je can, ko wata kasuwa yake ci ta wani gari, kullum sai ya fita ya je wannan kasuwa ɗin, ya ci kasuwa ya dawo.
Mhm. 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 Eh. Mhm.
Haka ne ko?
Mhm.
Kamar yadda ake wani kirari, kafi kwanan birni kafi wunin ƙauye.
Akramakallah.
Ko kullum zai fita daga garinsa ya shigo birni, ya shigo wani garin ya yi sana'a, kuma ba zai kwana ba sai ya koma gida.
Mhm. Mhm. Eh. Mhm. Na'am za ta.
Haka ne ko? To kaga wannan shi ake cewa wanda ya zamanto cewa ai ita wannan tafiyar ba wani abu ne ya bujuro masa ba, daman sana'arsa ce yin tafiya.
Akramakallah.
Ko abin da ake nufi da tafiya ba ta sana'a ba shine tafiyar da mutum ya yi tafiya ne, a'a ziyara zai kai wani waje, a'a zai je ya ga wani ayoyin Allah ne, qul siru fil ard, haka ne ko a'a wani abu ne, wani taro ne zai je, ko ka gani?
Eh. Mhm. Akramakallah. Eh, sosai. Mm. Fanzuru kaifa. Mhm. Ya buɗe ido kenan.
To wannan, amma mutumin da kamar da muka dan mu bambance, a'a mutumin da ya zo yanzu shi sana'arsa tafiye-tafiye ce,
Akramakallah. Mhm. Mm.
bin kasuwanni yake, haka ne ko?
To yau da kullum kenan wannan ta zama.
Yauwa, yau je kasuwar wancan garin ya ci, gobe ya tafi waccan kasuwar wancan garin, ko ai akwai wannan ko?
Eh. Mhm. Daga can ma ya ƙara gaba. Aka Mhm. Mhm. Eh, sosai.
A ko kuma a'a mutane yake kaiwa, direba ne, ko kaya yake kaiwa daga nan garin zuwa wannan garin, shi ake nufi.
Mhm. Eh.
To yanzu waɗannan su tafiya ko dai ita ce sana'arsu ko kuma sai sun yi ta za su kai ga sana'arsu.
To.
To su ne aka ce waɗannan su yanzu ba su da hukuncin matafiya.
To akramakallah, a nan idan an ce mutum yana sana'a ta zama tafiya. Wani lokaci ana samun wasu kasuwanni misali, kamar yadda kuka ba da misali cewa kullum gobe na haka dai misali. To amma akwai wasu wanda suke misali, ba zai tafi ba misali sai sati ko sai bayan shi ma wannan yana shigowa ciki ko dai tunda ba a samu istimrari ba.
Zan yi bayani insha Allah na abin nan ɗin.
Ahsantum yauwa.
Yauwa, saboda haka a cikin wannan abin da ake magana, kaga ake cewa to yanzu idan muna so mu gane yanzu mutum cewa mai masa hukunci da yanzu tafiya ta zama sana'arsa, to menene ƙa'idoji?
Mhm. To. Mhm. Misdaƙi, eh, na'am. To.
Ko abu na farko aka ce tana iya mutum zai tafi ya je yana yin wani aiki ko kuma yana yin wannan tafiya, amma a bisa urfi a al'ada in aka kalle shi za a ce wannan sana'arsa ai direba ne, ko a ce ai sana'arsa ai direban motar kamfani kaza ce, ko direban motar kamfani kaza ne, ko kuma ai aikinsa motarsa ai yana safarar kayayyakin mutane ne, ya ɗau dakon kayayyakin mutane daga wani gari, daga tashar gari zuwa wani garin misali.
Mhm. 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 Na'am malam. Mhm. Mhm. Ƙwarai. Mhm.
Sai aka ce to a nan idan ya suka sharuɗa kamar guda uku, to daga nan kawai tun tafiyar farko zai fara sallarsa cikakkiya, ba sai ya yi ta ɗaya ya yi ta biyu ba. A wannan fatawa ta Sayyid Ali Khamenei aka ce sharaɗi na farko, tun farko ya yi ƙudurin to yanzu wannan tafiyar da zan fara yin tafiya ce ta nema. Ɗaya kenan ko?
Mhm. Mhm. Mhm.
Abu na biyu kuma ya fara tafiyar.
Mhm. To.
Abu na uku kuma da nufin fa yanzu shi kenan fa wannan harkata ce ta zama harkata.
Mhm.
In waɗannan sharuɗa suka haɗu, guda nawa na faɗa?
Eh, guda uku.
Guda uku. Sharaɗi na farko, ya yi nufin cewa wannan tafiyar da zai fara sana'arsa ce.
Mhm. Ɗaya kenan.
Abu na biyu, ya fara tafiyar, domin in yana zaune a gida bai fara tafiya ba, to ba zancen zai yi sallah,
Mhm. Mm. Eh, abun nan
babu zancen wannan hukuncin ya zo.
hukunci ɗin. Mhm.
Ko kuma ya yi nufin zai fara yin tafiya ta kasuwanci, amma kuma ya yi wata tafiya, bai fara tafiyar ba, sai ya yi wata tafiya ta ziyara ce, ba ta wannan kasuwancin ba.
To. Na'am.
Kaga wannan ba ita ake magana ba. A'a, yanzu ya yi nufin cewa zai fara tafiya ta kasuwanci, ya fara tafiyar kuma da nufin wannan tafiyar da na fara zan ta yi ila ma sha Allah ko zuwa wani lokaci mai tsawo. To aka ce a nan shi kenan yanzu ba shi da hukuncin matafiyi, ma'ana zai cika sallarsa, kuma in azumi ya kama shi zai yi wannan azumi, sawa'un na wajibi ne ko kuma azumi ne na mustahabbi.
Akar makalla. Ahsantum gata malam.
Na'am.
A nan afwan gata malam.
Kaji na'am.
A nan kayan ku ambata waɗannan ƙa'idodi guda uku.
Na'am.
Ku ambata wani abu inda kuke cewa bisa urfi an ce a wani matafi ne. Misali shi zai jira mutane su ce mai matafi ko shi zai duba ya ga cewa ya zama urfi kenan, wannan hukunci sai ya zama ya hau kan shi.
Abin da ake nufi da urf in ana magana a fiqh, ana cewa ai iftirad ne. Da za mu kaddara a zo a tambayi mutane, da za mu kaddara me yin irin wannan ya sunansa, za su ce ai duk wanda yake haka ai matafiyi ne, ai direba sunansa, ai kaza sunansa misali.
Eh. To. Na'am. To, eh. Sai ya saurari wannan jawabi kenan daga mutane.
Ko to wannan ake nufi. Akwai wasu abubuwa da ake faɗa a fikihu cewa ana a ce maukulun ilal urf.
Eh, akramakallah, na'am. Mhm.
Yanzu za a ce misali a ce ɗan kasuwa, a ai wane ɗan kasuwa ne.
To.
Yanzu ɗin nan muna zaune mutumin da za su gan shi kullum yana zaure yana karantar da mutane, ko a urfi baya kallon mai wannan aikin a matsayin ɗan kasuwa.
Mhm. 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 Mhm.
Ko wa yake gani ɗan kasuwa?
Mhm.
Wanda zai tashi da safe ya tafi kasuwa, ya je ya dawo, ya tafi kasuwa, sai suke ganin sa ai wannan ɗan kasuwa ne.
Mhm. Eh. Eh. Mhm. Mhm.
A urfi da za ka zo ka ga mutane sun ga wannan mota ce kullum zai buɗe ya ce guri kaza, guri kaza, gari kaza, a zo a shiga, ya kai mutane a bashi, a biya shi ladansa, ya ɗauko wasu ya dawo da wannan.
Mhm. Mm.
In ka tambayi mutane sai su ce ai direba ne.
Ba ɗan kasuwa.
Da abin mu shi ne aka ce law su'ila al'urfu, da za a tambayi urfi wannan aikin ya sunansa, da mutane da sun ce ai mai yin wannan abin kaza ne.
Gafarta malam. Na'am, akramakallah. Mhm. Mm. Za su ce kaza ne. Ahsantum gata malam.
Ko to shi ake cewa.
Mhm. To, na'am.
Saboda haka a ƙa'ida in aka ce abu kaza, to in shari'a tana da wasu sharuɗa a kai, kamar yadda muka faɗa a nan.
Mm. Bisa al'ada, eh. To, eh, sai ta zo da su.
A nan shari'a ta ƙara wasu sharuɗa, suka ce ko da sana'arsa ce, a urfi an ce sana'arsa ce, amma sai aka sa sharuɗa.
Mm. Mm. Mhm.
Ko da nufin cewa yayi nufin watakila wasu a urfi daga musamman waɗanda ba su san ka ba, suna ganin ka da mota kana ɗaukan mutane, za su ƙaddara ai ka daɗe ma kana yin wannan sana'ar ta direba.
Mm. Mm. Aiki ɗin. Mhm. Mhm.
Ko amma waɗanda suka san mutum ne za su iya ce a wani kuma an koma an zama direba ne misali.
Mhm. Mhm. Ahsant. Mhm.
Ko to shine abin da ake nufi idan an ce ga urfi da kuma irin sharuɗa da ko ƙaidoji da shari'a ta kawo.
Ahsant. Mhm. Mhm. Ahsantum malam.
Na'am.
Malam, muna godiya.
Na'am.
Ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi.
To masha Allah.
To masu kallo, sakamakon lokaci yayi na tafiya hutu, za mu tafi. Idan mun da insha Allah za mu sake haɗa ku da malam, ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo, muna jinjina gare ku da gaisuwa yadda kuke kasancewa tare da wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa. Sannan kuma muna fatan alkhairi ga Alhaji Mustapha Gadon Kaya da wannan waƙe nasa wanda ya yi wa sahibul asari wa zaman. To muna fatan kuma insha Allah kuna kusa, za mu tafi wajen malam domin ci gaba da shi wannan bahasi wanda ya shafi hukunce-hukunce wanda suka shafi akan matafiyi. Muna fatan Allah ta'ala ya mana tawfiki baki ɗaya da mu da ku. Malam, mun sake zawa da gare ku.
Na'am.
Na'am, akan makalla kuna ta ambata cewa urfi wani abu ne ya ake abu yake iya zama urfi. Sannan kuma ya ne kuma sharuɗa waɗanda shari'a take shigowa. Kenan idan na fahimci wannan magana ɗin, kamar akwai abin da urfi kai tsaye ana iya sake mutlaq. Akwai kuma abin da a'a urfi ɗin ne yana magana ko kuma an bar shi ga urfi, amma kuma wata sharuɗa suna zuwa daga shari'a sai a sa cikin wannan hukunci kenan, idan na fahimci bayanin ku kenan.
Yawwa, shine abin da na faɗa a nan cewa watakila a urfi Musamman mutumin da wani ya gan shi yana ciki yana tuƙa mota, ya ɗau fasinja ya ajiye, kawai yana ganinsa zai ce masa wannan direba ne, wato sana'arsa direba ne, sana'arsa tuƙi ne.
Ahsant. To.
Ya gan shi daga hanyar wani gari zuwa wani gari, ko da rana ɗaya ya gan shi, yana ganinsa wannan zai ce masa wannan, zai ce masa wannan direba ne, direban kuma mai ɗaukan mutane daga wani garin zuwa wani garin.
To, eh. To.
Ko to a nan ko da urfi zai ce eh wannan haka yake, ko amma a shari'a sai aka ce a da sharaɗin wannan abin da ya yi, ko ya zamanto cewa a'a, ai ya nufi yana nufin wannan sana'arsa ce ta yau da kullum zai ringa yin haka wannan tafiyar.
Ta yi ran nan ne ya fara. Eh. Ya ci gaba. Kuma da farko, eh. Na'am. Eh, sannan wannan hukunci na zama direba yake hawa kan shi da hukunce-hukuncen da eh.
Yauwa, kaga kenan ko da urfi shi ko urfi ya ce kaza, to a nan wani lokacin urfi shari'a za ta yi sa wasu ƙaiduka a ciki ko.
Eh. Shari'a tana zuwa, eh. Na'am, ahsantum gata malam.
Misali, akwai mutanen da za ka ga cewa wani ya je wani gari, motarsa ce tasa ta kansa, maimakon ya dawo hakan nan sai ce bari ya ɗau fasinja.
Eh, na'am. Eh.
In ya ɗau fasinja ya rage kuɗin mai, ko musamman da hankali yake yauwa.
Allah, eh. Mm, sosai. Ƙwarai. Allah gata ko kuma ya taimaka musu da ana samu haka nan, eh.
Ala ayyi halin da yanzu muna maganar ya ɗau fasinja, ai yanzu dan ka ɗau a urfi, dan mutum ya gan ku, ina za ku je kaza, ce ku zo mu je, ba za su ce wannan sana'arsa ba ce.
Eh. Mm. Mm.
Amma in ya karɓi kuɗinsu ko yauwa, watakila to da mutum ya zai ya tashi daga wani gari zuwa wani gari, sai ya ga to maimakon ya dawo haka nan bari ya ɗau fasinja, ya rage kuɗin mai misali, ko kuma ya ƙara kuɗin cefane, ko ya samu money pocket, ko pocket money, ya samu pocket money, ya samu ɗan kuɗin da zai zuba a aljihu.
Akramakallah. Saboda ya rage na mai yadda yanayin halin da ake ciki. Eh. Mm. Sosai. Allah gata malam. Allah gata malam. Eh.
To a nan wannan kaga ko da a urfi an gan shi a matsayin direba, amma tun da bai ɗauki wannan abun a matsayin sana'arsa ba, haka ne ko? To yanzu ba sunansa kathirus safar, ko kuma ba sunan wannan tafiyar tasa a matsayin tafiya ta kasuwanci ba. Ina fata an gane.
Na'am.
Yauwa, a nan akwai wasu mas'aloli.
Kenan akarmakallah, afwan, kayan a shiga wannan matsalo. Idan na fahimce ku, kenan a nan urfi yana da wani dauri wanda yake ba duka ba ne shari'a ta watsar da shi.
A cikin abubuwa da suka shafi musamman abubuwan da suke nau'i na mu'amalat ne, shari'a tana amfani da ainihin mai urfi suke kiran wannan.
To, na'am, ahsantum. To, al'ada.
Ko illa iyaka ita shari'a bata ce ma'auni kai tsaye shine urfi ba, kuma bata kore.
To, urfi ba.
Amma urfin nan idan shari'a bata sa masa wasu sharuɗa da ƙaidoji ba, to za a yi amfani da shi.
Ƙa'idodi, eh. To, na'am.
Idan kuma ta sa masa ƙaidoji, sai a yi amfani da shi da bisa wannan sharuɗa da ta sanya masa.
Ahsanta. Ahsanta gata malam.
Haka ne ko?
Eh.
In kuma ta kore shi wannan, to wannan mas'ala ce tabbatacciya a cikin abin da yake a wajen fuqaha'u.
Eh, ya koru. Ahsanta. Eh, gata malam.
Na'am.
Na'am, ahsantum malam.
To ala ayyi halin muka ce karatun urfi za mu karatu ne shi ma mai zaman kansa.
Eh, shi ma mai zaman kansa.
Yauwa.
To, na'am, ahsantum malam.
To akwai mas'ala wacce take muhimmiya dangane da ita wannan tafiya na wato ta neman ilimi.
To, na'am. To.
A kusan a baya muna ganin cewa fatawa ta Sayyid Ali Khamenei hafizahullah shine mutumin da yake kathiru safar to zai cika sallah.
To.
Da wannan misalin da muka bayar, kathiru safar.
Na'am, kathiru safar zai cika. Na'am.
Yawwa, ko kuma in ce to shikenan yanzu mu ajiye mutumin da yake, mu ajiye wannan, sai mu ce mutumin da yake tafiyarsa, yake yin tafiyarsa sana'a, sana'arsa ita ce tafiya, ko kuma sai ya yi tafiya zai kai ga sana'arsa, muka ce menene yawwa tun farko, saboda akwai unwanin kathiru safar da ake bayarwa.
Hukuncinsa ya ci gaba da cika sallah. Na'am.
To amma a nan sai na fahimci cewa tun farko wata ƙa'ida aka sa.
To.
Aka ce ai idan mutum zai yi tafiyan nan ya zamanto cewa tafiyan nan tasa ta kasuwanci ce, sai aka ɗau unwanin tafiyar kasuwanci.
To.
To idan aka ɗau unwanin tafiyan nan tasa ta zama ta kasuwanci ce, ya cika waɗannan sharuɗa guda uku, to kawai daga ya tashi yin tafiya me zai yi? Ko ba haka ba ne?
Zai ci gaba da cika da sallah.
To kawai shikenan zai cika sallah ne Zai yi mai.
Ba ƙasar ba.
Amma a baya ana yin magana cewa a'a, idan zai yi tafiya ta farko ne ko ta biyu ko ta kaza. Amma a wannan bugu na ƙarshe da muka duba shi, abin da yake magana shine cewa in ya cika waɗannan sharuɗa guda uku ɗin, to kawai shi kenan daga ya tashi zai fara tafiya ta wannan kasuwancin, shi kenan zai cika sallah kuma zai azumi.
Mhm. Mhm. Na'am.
To a cikin irin wannan sai aka mas'alar mai neman karatu.
To.
Ɗalibi ne, ɗan jami'a ne, ko jami'an nan karatun karatu yake na Arabiya ne ko na boko ko ma wane iri yake yi, ko yana tafiya jami'a.
Mhm. Mhm. Ɗan sakandare ne. Gafarta malam. Mhm. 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 Mhm.
A da shi ma kamar magana mutlaƙan ake faɗarta.
Mhm.
A ce a to shikenan duk ɗalibin da ya zamanto, bari ka ji magana, cewa duk ɗalibin da ya zamanto yana yin tafiya ne, wannan tafiya ɗin za a iya ce masa kathiru safar, ma'ana a dukkan kwana 10 yana yin wannan tafiyar ta neman karatu.
To. Mhm.
Muƙaddara wata jami'a yake, a sati yana da lakca so ɗaya a sati misali, ko kuma duk cikin kwana 10, duk an ka lissafa da kwana 1 zuwa 10, to zai tafi mafi karanci ko da so ɗaya ne ya tafi neman karatun nan.
Mhm. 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 Eh, duk cikin kwana 10. Eh, na ahsant.
Kaga yanzu to ma'ana kenan unwanin kathiru safari kenan ma ya ƙunshi duk mutumin da a cikin kwana 10 zai yi tafiyan nan so ɗaya ta kasuwanci.
To wannan unwani ya tabbata ke.
To yanzu shi ma yanzu ya zama kathiru safari kenan.
Ba zai yi sallah ƙasar ba.
Yauwa, ko in dai tafiyan nan ta neman kuɗi ce, ta nema ce, ko ta aiki ce, to shi kenan zai yi sallah menene cikakkiya, kuma zai yi azumi.
To. Mm. Cikakkiya. Mhm. To.
Sai aka ce to amma ana a fato sai da Ali Khamenei, a da abin da ake faɗa mutsulakan, a karan farko na ci karo da wannan cewa da ana faɗan mutsulakan in dai ɗalibi ne mai neman karatu zai tafi neman karatun nan, gurin da yake zuwa nisan ya kai inda ake yin kasurin sallah, kuma duk ƙasa da kwana 10, duk cikin kwana 10 zai yi wannan tafiyar.
To. Allahu akbar. Eh. Kasiru safar, eh, na'am. Mhm. Mm. Mm.
To yanzu a fatawar Sayyid Ali Khamenei kenan a wannan maganar shine kenan yanzu shi ihtiyadi Sayyid Ali Khamenei cewa yanzu wanda yake wannan hali, saboda menene, tafiyarsa ba ta nema ba ce, tafiyar ba sana'arsa ba ce, kuma gurin da yake zuwa karatu ai ba neman kuɗi ba ne.
Mhm. To gata malam. Mhm. Gafarta malam.
Haka ne ko?
Mhm.
To a wannan fatawa ta ƙarshe da na duba wannan sabon bugu ɗin nan, sai na ga wani ƙaidi cewa ɗalibin da yake tafiya neman karatu da nufin cewa nan gaba wannan karatun zai samu aiki da shi.
To wadda sabuwa ta fito kenan. Mhm. To. To akar makalla zai samu shahada kenan.
Eh, lalle lalle, wato ɗalibin da yake tafiya neman karatu wanda da nufin cewa karatun nan fa da yake yi yana yi ne domin in ya gama ya samu certificate, ya zama ya iya samun aiki da wannan certificate ɗin nasa.
Mhm. Mhm. Eh.
Haka ne ko?
Mhm.
Sai ce to wannan kaga sai ihtiyadi ce, to ya ce bisa ihtiyadi na wajibi alal ahwat wujuban, to shine mutum yayi jam'u, yayi sallah kasuru, kuma yayi menene, kuma yayi sallah ta ya cikakkiya.
To. Mhm. Eh, sallah cikakkiya. Mhm.
In kuma watan azumi ne yayi azumi, kuma bayan sallah ya rama azumi.
Akar makalla.
To kaga ai akwai wahala.
Mm, lalle.
Kai da kake neman sauƙi, kai da kake neman sauƙi.
Akar makalla. Akar malam to a nan za mu iya cewa saboda unwanin cewa akwai hadafin zai riƙe shahada kenan da filim.
Yauwa, me za mu fahimta a nan shine cewa shi yanzu a bisa dalilai da suke wajensa ba zai iya wa wannan hukunci da kathiru safar ba, domin ya kawo ƙaidin shugul, wato zama sana'a, hirfa.
To. Eh. Eh, muƙaddima kenan yake.
Ko yauwa, sannan kuma ba zai iya cire shi ya ce ba shi da hukuncin kathiru safar ba, saboda menene, yana yin tafiyan ne da nufin karatu, kuma idan ya gama ya samu aiki da shi.
To akar makalla ai akwai karatun da ba a ba da amma.
Ko? To a nan ya ce ihtiyadi na wajibi shine kamar yadda muka faɗa. Me ake nufi?
To.
Za ka iya barin wannan fatawa, saboda duk sanda aka ce ahwat wujuban ihtiyadi ne na wajibi, ma'ana yanzu wannan mujtahidin bai ba da fatawa a kai ba, amma ya baka hanya da za ka bi idan ka aikata ta baka saba shari'a ba.
Mhm. To.
Haka ne ko? Amma idan muka koma gurin wasu maraji'u ɗin kuma, sai mu ga kaman Ayatollah Sistani, shi kuma nan abin da yake ca kathiru safar, mutum mai yawan tafiya, wanda mafi karanci a cikin kwana 3 ko a cikin sati kai zai yi tafiyan nan so uku a cikin sati guda ɗaya. Ko to don haka banda tafiya ta farko, tafiya ta farko zai yi sallah kasuru, amma in ya koma tafiya ta biyu ko to zai cika sallarsa. Haka ne ko? Yauwa, zai cika sallarsa kuma sannan zai yi azumi. Ko da yake a nan yana cewa idan a cikin kwana 10 ne, idan kuma a dukkan kwana 10, haka ne ko, zai yi tafiya so biyu. Ko a dukkan cikin kwana 10 zai yi tafiya kamar so biyu. To a nan sai yake cewa zai yi jam'u bainal qasri wat tamam a sallah, sannan kuma ya yi azuminsa, amma azumi ba kuma zai rama wani daga da baya ba.
Kenan shi Sayyid Sistani ya ba da fatawa kenan.
Yawwa, fatawa yayi, fatawa yayi, na'am, fatawa ya bayar, ba ihtiyadi ya bayar ba. Sannan akwai wato ba na son wani kwanaki ya yi tambaya ya ce wannan tafsilin da aka yi da yawa, aka yi ta faɗa kaza, aka yi ta faɗa kaza, ya ya ɗan rikice shi, ya kasa kama guda ɗaya.
Ya ɗan rikita
Ala ayyi halin, Marja'in da ya ce kamar misali muga Ayatollah Makarim Shirazi
To ba lahi mana. Rage mutanen da yawa.
Shi banban ya ce idan mutum kathiru safar ne, mai yawan tafiya, haka ne ko? Ma'ana me ake nufi da kathiru safar a yau a fatawarsa? Yake cewa ai wanda aƙalla cewa a cikin sati zai yi tafiyan nan ta kwana so a cikin sati guda zai yi tafiya ta kwana 3, ko sai ya ce to wannan kathiru safar ne kawai, fatuwan zai cika sallah kuma zai azumi. Ko a cikin sati zai yi tafiya ta kwana 3, ma'ana yau ya tafi, gobe ya tafi, jibi ya tafi. Ko kuma a cikin sati in ka lissafa kwanakin da ya tafiya sun kai kwana 3.
Zaujiya kenan ko kuma ifradi.
Almuhimmi a cikin kwana 7, in ka lissafa kwanakin da yake tafiya a kwana 7, a cikin kwana 7 za a samu kwana 3.
za a samu kwana
Ko sai ya ce to wannan kathiru safar ne, da haka fatuwan zai cika sallah kuma zai yi azumi. Kaga wannan ya fi ma sauƙi. To a nan wannan fatawa ta Sayyid Ali Khamenei ta ihtiyadi sai ka batta, sai ka ɗau fatawa ta Ayatollah Makarim, sai ka yi menene, sai ka cika sallaka, ko kai ɗalibi ne, sai kuma ka yi azuminka, shikenan. Ba jam'u.
Ba da baya ka
ba jam'u kuma ba rama azumi ko?
Eh, ƙwarai.
Yawwa, amma nan sai yake cewa amma idan ya zamana cewa idan kuma ƙasa da kwana
Akar makalla, afuwan nan wurin kayan koyi ci gaba. Kenan na ana a taƙaice na fahimci wani abu ga malam shine kenan, idan ina fatawa da marji inda nake takalidi da shi, ba yana nufin cewa kenan in ƙi duba sauran.
Shine abin da muke faɗa. Wannan magana da ka faɗa ta yi kyau sosai. Ka ta yi kyau sosai. A fiƙihu namu na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalamu, shine duk maraji'u ɗin nan da ka gani, marajin dai an ce wannan mujtahid ne, ya kai kuma Ya marhala ta cewa yanzu ana yin taƙalidi da shi.
marhala.
Ko to shikenan, in dai ya cika sharuɗan ai taƙalidi da shi, zaka iya taƙalidi da shi.
Allah.
Ma'a mura'atil a'lam fal a'lam. Da shi ma da mas'alar da ta gabata a ciki. Don haka akwai gurare ba don kana taƙalidi da mujtahidi, ai akwai at-tab'id fi at-taqlid.
Ƙwarai.
Ko?
Sosai.
Zaka iya yin tab'id wasu mas'alolin ka yi taqlidi da wancan mujtahidin, wasu mas'alolin da wancan mujtahidin. Da yake nan abu na biyu, akwai guraren da ko da wanda kake taqlidi da shi shine a'lam, akwai kuma guraren da ba za ka yi taƙalidi da shi ba. Musamman ɗaya daga guri shine irin wannan gurin, gurin da shi bai ba da fatawa ba, amma wani wanda a lissafin ka Shine ba a alam ba ne, sai ya ba da fatawa.
Mm.
Kaman a nan a fatawa ta Sayyid Ali Khamenei, bisa ihtiyadi na wajibi ne ya ce mutumin da yake tafiyar neman karatu, wannan tafiyar tasa ta neman karatu da nufin cewa wannan karatun nan gaba zai kammala shi ya samu aiki da shi, ko sai ya ce bisa ihtiyadi na wajibi ya yi jam'u, ya haɗa, ya yi sallah kasuru, ya yi tamamu.
Mhm. Mhm. Mm. Eh, ga. Eh.
To kai da kake neman sauƙi sai ka zo kai sallah raka'a biyu, kuma ka zo kai sallah raka'a huɗu, sannan kai azumi daga baya.
Akaramakallah. Kuma ka yi azumi da ba ka sake rama. Allah gata malam.
Kaga abin ya zama da abin nan.
Eh, lalle akwai sai ka fi intiƙali.
To kaga wannan ɓangare ne na zai yauwa za ka iya koma kai ruju'i zuwa ga wani mujtahidin wanda shi kuma fatawa ya bayar, kamar Ayatullah Makarim yace in dai a cikin sati guda za ka yi tafiya ta kwana 3, ko ba bambanci, kai ɗalibi ne ba ɗalibi ba ne, neman kuɗi ka tafi ba neman kuɗi ka tafi ba, in dai za ka yi tafiya ta kwana 3 ɗin nan a cikin sati guda ɗaya, to sunanka kathiru safari.
To, na'am gata malam. Eh, na'am. Akaramakallah. Mm. Mhm. Mm. Allahu akbar.
Kathiru safari kuma zai cika sallah, zai yi menene, zai azumi, shikenan.
Zai. Mm. Kenan nan a karanta malam, kenan akwai gayan muhimmanci mutum ya san maraji'an da suke rayuwa a wannan zamanin, ko da yana taƙalidi da wani, kuma ya san wasu maraji'an me suka ce akan mas'ala kenan a taƙaice dai in na fahimci ba.
Na eh eh shine ɗin akwai yauwa da shi sa ai dalilin da ya sa kenan muke taɓowa mu ce waɗannan ga abin da waɗannan suka ce, ga abin da waɗannan suka ce, ko yauwa yauwa.
Eh, saboda irin wannan wuraren. Eh, tunda ana neman sauƙi. Gafata malam. Eh, sosai ahsantum malam. Gaskiya wannan abu yayi sosai.
Shi ma akwai nasa tafasil ɗin da idan ƙasa da kwana, idan a cikin kwana sati guda ya yi sallar, ba zai yi tafiya ƙasa da kwana 3, akwai bayaninsa da sauransu.
Mhm. Mhm. To.
Ala ayyi halin wannan kaga mun yi bayanin abin da ake magana, ko yauwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
To saboda haka wannan dai a taƙaice in muka taƙaita akan wannan magana ɗin bayaninsa ya fito, ko.
To ba laihi malam. Ahsantum ƙwarai.
To idan muka shiga mas'ala ta gaba, yauwa, idan muka shiga mas'ala ta gaba shine, ko kuma a cikin wannan da akwai wasu mas'aloli da ya kamata mu karkare su suma mai bayanin su.
Mhm. To. Mhm.
Yauwa aka yi cewa to mutumin da yake wato a matafi a sana'arsa tafiya ce, wannan dai babin da muke magana, ko na ɗan tsallake guri ne Malam Abdullahi, saboda kada mu ta kawo wannan matsalolin, ko mutumin da yake tafiyarsa shi matafiyi ne, kuma tafiyan nan ita ce sana'arsa, ko kuma to shikenan sai yayi tafiya,
To. To, na'am gata Mhm. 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 Na'am malam.
ko da yayi tafiya a cikin tafiyan nan tasa sai ya ce to shikenan yanzu a zai je Sokoto.
Mhm. Mhm. To.
Tafiyar da ya ta sana'arsa ce, ya ɗau fasinja zai kai Sokoto.
Mhm. Mhm.
Amma idan ya je Sokoto dama akwai wasu 'yan uwan mutanensa da zai ziyarta, 'yan uwa ne na jini ko 'yan uwa na abokan arziki, ko kuma wata mu'amala daban dai ba ta wannan sana'a ba.
Mm. Mhm. Mm.
Sai ya amfani da wannan dama.
To.
Sai ce to shikenan, ai shikenan in na je Sokoto zan je wannan gurin, ko wani gari daban, ba fa sai Sokoto ba.
Mm.
Na ba da misali da Sokoto ne.
Eh, na'am agata malam.
A'a, daga garin da yake sai ya ce to shikenan yanzu zai yi tafiyan nan ta sana'arsa zuwa wani gari.
Mhm.
Amma sai ya amfani da wannan dama a cikin wannan tafiyar da ya ta sana'arsa, sai ya amfani da dama kuma zai yi wata, zai ziyarci wasu ko zai je gurin wasu ko zai wani abu.
Zai yi wani abu daban. Mhm. Mhm.
To a nan aka ce hukuncin wanne za a ɗauka? Hukuncin ziyara za a bashi ya zama ba sana'a ya tafi ba, ko kuma hukuncin sana'a?
Akaramakallah. Mhm. Mhm. Mhm.
Sai ana a tafiyarsa ta me zai?
To.
Daman tafiyar kasuwancinsa ce.
Mhm.
Saboda haka dan ya keɓance ya ɗan yi ziyara a wannan tafiyar, a cikin ita tafiyar, to a nan ai yana nan dai a hukuncinsa na yawa, ba zai cika sallah kuma zai yi azumi.
Mhm. Bai fita ba. To.
A sai aka ce amma da a ce ba a cikin tafiyar ba ne, a'a yanzu ya dawo daga tafiyar, ko kuma da ya je can inda zai je sai ya ce to ai kuwa tun da na zo Sokoto me zai hana na ƙarasa misali in tsallaka boda in ɗan ƙarasa Konni misali, in ziyarci wasu da sauransu.
A. Mhm. In ziyarci wane. To gata malam. Mhm.
To a nan kaga ita wannan tafiyar iya Sokoto ne tafiyarsa ta kasuwanci, amma wadda ya tsallaka ya tafi can wata tafiya ce ta ziyara ba ta sana'arsa ba.
Mhm. Eh, eh, farko. Eh. Na'am.
Sai aka ce to daga wannan guri in zai tafi ya je ya tafiya wacce ba ta sana'arsa ba, to yanzu wannan ta zama tafiya ce ba ta sana'a ba, to don haka zai yi kasuru kuma ba zai azumi ba.
Mhm. Mhm. To. Aha. To akramakallah ahsantum.
Yauwa, shine abin da nake so na fito da shi. Ina fatan magana ta fito.
Ko a wato in ƙara yin bayani, duk lokacin da mutum ya yi tafiyarsa ta sana'a, a cikin tafiyar sana'an nan sai ya ɗan haɗa ya yi amfani, a'a, a ita tafiyar gurin da ya je shi ne, amma sai ya ɗan shiga, misali unguwa ce, tasha ce ya ƙarasa, da ya je garin ya je tasha sai ce, ah, to ai a cikin garin nan akwai 'yan uwana ko akwai abokan arziki ko kaza, me zai hana in je in ziyarce su?
Daga can sai ya tsallaka wani wuri. Mhm. Mhm. Na'am.
Kaga ita dai wannan tafiyar sana'a ce.
Eh.
Sai aka ce to wannan tafiya da ya ziyara waɗancan ba za ta canza wa ita wannan tafiyar suna ba, tana nan a matsayinta ta tafiya ta kasuwanci, saboda haka zai cika sallarsa zai azumi.
Daga farko eh. Yana nan matsayin shi na Mm.
A'a, inda daga nan ne bayan ya je sai ce, a to ai yanzu na yi wannan tafiyar, me zai hana in tsallaka gari kaza?
Mhm. To.
Wanda in na tsallaka gari kaza ɗin nan yau na je wani garin ka, shi isa na ba da misali na ce da ya je Sokoto sai ce misali bari na tafi Konni, in nisan tsakani, idan tafiya tsakaninsu ta kai daga wannan gurin zuwa gurin da zai ƙara zuwa ta kai kilomita 20 da rabi zuwa kawai dawowa ma haka, to shi kenan yanzu ta kai masafa, zai yi kasuru kuma ba zai azumi ba.
A wani garin daban. Eh. Mm. Mm. Ai ko akwai ja ya gata malam. Mhm. Mhm. To. Na miƙdari eh. Mhm. Mhm. Na'am.
Haka ne ko?
Na'am.
Kaga wannan janibin abin da na faɗa.
Lafiya Allah ya.
Da haka kulasar maganar nake so na faɗa a nan shine cewa duk lokacin da mutum yake da wannan tafiya ta sana'a ko ya zamanto yana yin ta, to idan ya yi wata tafiyar wacce ba ta wannan sana'ar ba, to shi kenan yanzu wannan tafiyar zai yi kasuru, zai yi menene?
Mhm. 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 Dai na'am.
Ba zai azumi ba. Kamar yana zaune a gida sai ya ce to yau fa ba tafiyar kasuwancin nan zan yi ba, yau kawai bari in tashi in tafi gari kaza ziyartar yan uwa da abokan arziki, ko bari in tafi gari kaza don na ɗan shakata, ba tafiyar kasuwanci zan yi ba.
Mhm. To fa. To. Mhm. Mhm. Mhm.
Sai aka ce to a nan ba wannan tafiyar tasa ce ta kasuwanci ba, don haka zai yi sallah kasuru kuma menene, kuma ba zai azumi ba.
Mhm. Yes. Na'am.
Wannan kenan. Minti nawa muke da shi malam?
Gafata malam. Gafata malam kusan minti 5 dai.
Yawwa.
Mhm.
To a nan mu ci gaba akan wannan, in shiga mas'ala ta haddut tarakkus.
Mhm.
Abu kafin har ila yau Malam Abdullahi, ita ma wannan mas'ala tana da muhimmanci, akwai buƙatar na faɗe ta.
To. Mhm.
Kaga mun magana akan ɗalibai ko mutum da yake zuwa neman karatu.
Mhm. Ƙwarai. Sosai.
To a nan ma sai aka ce ma'aikacin da yake yana cikin aikin gwamnati, sai a ce to yanzu an shirya wa malamai wani course.
To.
Wannan course ɗin wani gari ne za a je, ko ba haka ba ne?
Mhm.
Wani gari za a ringa zuwa, ko?
Mhm. Mhm.
Yauwa, wani gari ne za a ringa zuwa a yi wannan course ɗin, ko?
Ayi mission eh. Mhm.
To yanzu da zai ringa zuwa ya dawo wannan garin kuma nisansa ya kai nisan ita wannan masafa da ake yin kasuru a ciki, yanzu ya zai?
To.
Ko shi dai ba neman kuɗi ya tafi ba, amma aikin da yake ne aka tura shi.
Mhm. Mhm.
Ko aka ce tun da wannan aikin da aka tura, wannan course da aka tura shi, ai ɓangare ne na aikinsa, duk a cikin aiki ne.
Mm, sosai. Mun da bai aikin kaga da wa za a janyo shi a turo eh.
Yauwa, duk a cikin aiki ne. To shi ma don haka shi ma yanzu in dai da nufin cewa zai ɗabbaka wannan ya kai kawo ɗin ya kai kawo, to shi ne fata wannan ita ma shi ne cewa yanzu shi ma yana da hukunci na menene, na wannan wanda tafiya sana'arsa ce.
Na mutum.
Saboda haka zai cika sallah kuma zai yi menene, zai yi azumi.
Akramakallah.
Haka ne ko?
Malam, a nan za mu iya cewa tun da shi ba kullum ba ne ke tafe.
Ai mun ba da milaki, mun ba da ma'auni. Bari in ba ce mace yauwa cewa yanzu za ka yi wata kaza wannan kwas ɗin sai ka yi shekara.
Misali tun da kwas ne za a tafiya wani wuri. Mhm.
Ka fahimce ni ko?
Mhm. Mhm.
Sai ka yi wata shida misali, kuma kullum ko kuma duk kwana 3 misali, ko kuma a ƙasa da kwana 10 za a yi wannan tafiyar.
Mhm. Eh. Mhm.
Haka ne ko?
Mhm.
In dai a ƙasa da kwana 10 zai wannan tafiyar ya je ya dawo wannan kwas ɗin zai kai shi har zuwa wannan lokaci, to shi kenan yanzu wannan ko da yake a wani gurin akwai inda ya nuna cewa zai kai wata 8.
Ana zuwa ana dawowa ke. Na'am ahsant. Mhm. Ahsant. Mhm. To.
Ko amma dai ala ayi halin kafin ce ni ko in dai a ƙasa da kwana 10 zai ita wannan tafiya ɗin, to shi kenan yanzu ya zama hukuncinsa na matafi.
Mhm. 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 Mhm.
Akwai mas'ala ta mutumin da to yanzu shikenan ya yi tafiyar, sai ya ƙudurin kai daga yau ma ya daina tafiyar ta kasuwanci.
To.
Wajen dawowa ya zai?
Wato ya tara kenan. Gato
Ala iyalin ko bai tara ba ko To shine din.
Hutu za a yi kenan. Gato malam.
To babu laifi, wala Allah in dama ta ba mu daga baya sai mu ishara zuwa.
Ba laifi, gata malam. Hassan to malam. Malam, muna godiya, lokaci sake koma hutu yayi.
To. To Allah.
To masu kallo, muna fatan za ku dakace mu, za mu tafi hutu. Idan mun da insha Allah za a buɗe layi domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya yi magana. Ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo, muna fatan alkhairi tare a gare ku da fatan kuna kusa insha Allah domin ba da taku gudunmawa. To akar makalla, kafin mu samu masu kira, masu kallo, akwai wani da bawan Allah da ya turo saƙonsa wanda lambarsa ta ƙare 9062, yake cewa assalamu alaikum malam, an wuni lafiya, amin, kuma Allah ya ƙara basira. Malam, menene ina tambaya, ya ake cire zakka a makaranta kenan a Ja'fariya, yadda yake tambaya dai kamar yadda ya nuna ana. Yauwa kenan malam, kun ji saƙon shi insha Allah.
Ba laifi, za a amsa insha Allah.
To sai wannan mai saƙo na gaba yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo ko kuma cewa muna godiya sosai da jinjina a gare ku da yadda kuke wannan ƙoƙari. Allah ya saka muku da alkhairi. To muma muna godiya sosai. Muna fatan Allah ta'ala ya mana tawfiƙi da mu da ku baki ɗaya. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda lambarsa ta ƙare da 4779 yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. To muna godiya sosai. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Insha Allah. To malam, ina ganin zan dawo gare ku kafin mu samu masu kira kenan domin tambayar wancan bawan Allah.
To babu laifi.
Yauwa, wanda ya yi bayanin cewa shin ya ake cire zakka.
Yauwa Malam Abdullahi, kafin mu zo kan shi wannan bawan Allah.
Na'am.
Akwai tambaya da ta kwana kusan har a jere.
To.
Kusan sati 2 a jere shi mai tambayan nan yana yin ta.
To.
Na'am.
Malam afwan, akwai wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malami, barkanmu da wannan lokaci.
Malam Sala daga Ghana.
To Malam Sala da Ghana, muna muku maraba da shigowa. Bismillah.
Da farko ina gaida malam.
To yana jin ku.
Muna gaida mai gabatarwa da dukkan ma'aikatan Alwilaya baki ɗaya.
Masha Allah, muna amsa Malam Sale.
Wa alaikum assalam. Da farko ina gaida malam da dukkan ma'aikatan Alwilaya baki ɗaya.
Masha Allah.
Muna godiya sosai.
Wallahi ba su ya kayatar ƙwarai. Mun gode ƙwarai. Allah kara buɗe ƙirjin malam.
Ilahi amin.
Malam Sale ke daga Ghana.
To muna godiya
To masha Allah.
Muna gaida kowa, muna gaida kowa.
sosai. Malam Sale da Ghana.
Buɗe ƙirjin.
Insha Allah. Allah bar zumunci a tsakanin.
Muna godiya sosai.
Na'am malam.
Na'am.
Ina jin ku.
To ina magana ce akwai mai tambaya.
Yauwa, afwan malam, akwai wani malami shi ma yana so ya shigo. Salamun alaikum rahmatullah. Alo, salamun alaikum. To ya Allah. To wannan da alama wasu ta yanke malam. Na gata malam, kuna ƙoƙarin ba da amsa ɗin da. To malam afwan, akwai malami. Salamu alaikum rahmatullah. Alo?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam. Malami, barkanmu da wannan lokaci.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkanmu da wannan lokaci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum
Muna jin ka, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam, muna jin ka, bismillah. Da fatan za a rage sautin TV da Allah yadda za a ji mu sosai.
Wa alaikum salam warahmatullah. Kuna magana da Kabiru a Karami Kwari, Kabiru a Karami Kwari.
To Malam Kabiru, muna maka maraba da shigowa, bismillah.
Barka mu da haƙuri.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Kuna magana da Kabiru a Karami.
To.
To muna jin ka, da fatan za a rage sautin TV yadda za mu ji ka sosai kuma ba tare da an ja lokaci ba sosai.
Da farko na gaida malam sosai.
To yana jin ku, yana karɓa.
Muna gaisuwa mu.
Ya Allah.
Dala ina tambaya ga malam game da ni ma'abucin fatauci nake daga Sokoto zuwa Zamfara, ina so kayayyaki in sayar. To dangane da tambaya ta dangane da kasaru ne.
Na'am.
A kullum kake taya kogo?
Na'am, dangane da kasaru ne sosai.
Na'am.
To kamar ina zuwa duk sati ina so kayayyaki, to ga sati in ban samu shiga na so kaya ba, wani sati na koma, kasaru zan yi ko zan cika sallata? Shine tambaya ta.
Za ka cika sallah ne Yawa, za ka cika sallah ne kuma in azumi ne ma za ka yi shi.
Ga malam, insha Allah, Allah ya dace. Na gode.
Yawa.
Insha Allah. Asante. Muna godiya sosai insha Allah. Na mala.
Yawa. To za mu amsa ita.
Na mala, akwai wani malami su malai afwan. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malami, barkanmu da wannan lokaci.
Malam Abdullah Yusuf, ina gaishe ka.
Ya Alhaji, muna muku maraba da shigowa, sannun ku dai.
Yawwa, Alhaji Abu Fara na gaida babban bako na musamman.
To muna muku maraba, sannun ku dai, da fatan alkhairi tare da ku Alhaji Abu.
Masha Allah, Alhaji Abu, muna amsa.
Fatan Allah ya jikan mahaifan malam.
To Amin, tare da mahaifanku baki ɗaya.
Ilahi amin.
Allah ya ji kansu.
Amin, wannan bayani sosai muna jin daɗin sa.
To madalla.
Daman dai mujtahidi shi yana yin abin da zai fita tsakaninsa da Allah ne.
Na'am.
Ba abin da zai birge ka ko ya baka na abu, daman tsakaninsa da Allah yake dubawa shi ya faɗa abu.
Na'am.
Wannan bayani sosai muna jin daɗin sa.
Na'am.
Tambayoyi ne guda uku nake da su malam, zan fara da ta ɗaya. A satin da ya gabata.
To Allah ya sa mu.
Malam ya yana dangane da ba a biye limamin da za a bi sallah a shaidar da adalcinsa. Daga cikin adalcin sai malam ce ko da mazinaci ne kaga ya rasa adalci. To tambaya ta da malam, to mazinacin wanda ya yi ya bari ne ko kuma wanda yake kai? To sai tambaya ta biyu.
To.
Dangane da azumin wanda ke ƙasar ba zai azumi ba, to zai rama ne bayan ya dawo gida?
Na'am.
Ba ko bayan sallah haka?
Na'am.
Sannan dangane da ma'aikata haka, ko wani shi in yana aiki zai je kwan biyar kamar Sokoto, kamar wani misali a Sokoto, sai ya dawo amma bayan kwana 3.
Na'am.
To shi ma zai yi ƙasar ne? Tambayoyi na ke da malam, ina godiya malam, a tashi lafiya.
To bari bari in fara da na ƙarshe ɗin wannan da kwad, wato duk kenan na fahimce ka, duk sati zai tafiya kwana 5, sai weekend zai dawo gida, sai kuma Sai ya ƙara koma.
Allah ya saka da alheri, na gode. Na'am, haka ne.
To da haka wannan zai cika sallah ne kuma zai azumi. Yauwa.
Na'am.
Tambaya ta biyu kuma shine da muke nufin cewa ai in yana halin tafiya duk inda zai kasurun sallah ba zai azumi ba, ma'ana ba zai azumi a wannan lokacin da yake halin tafiya ba, amma idan zai kasuru kenan. Amma lokacin da ya baya halin tafiya, ko ba haka ba, watan azumi ya fita, zai rama wannan azumin. Yauwa, haka muke nufi. Yauwa.
Na'am.
Sai tambaya ta farko.
To sai
Yauwa, ta sharaɗi.
Mazinaci.
Yauwa, abinda muke cewa daga cikin sharuɗan limami misali ya zama adali. To ban san ita ce tambayar, ban fahimce ta ba. Abinda ake kana nufin cewa da za a san shi da can yana wata alfasha sai ya tuba misali.
Ya bari.
Yauwa, adalar tasa za ta iya dawowa? Haka ne kake nufi?
Na'am, shi ne.
Eh, adala tana iya dawowa idan aka riga yanzu kuma aka san ai yanzu ya adalar tasa ta dawo, yanzu kuma saban da yake yanzu ya tuba ya daina misali, to kaga wannan shi kenan. Yauwa.
To alhamdulillah, ina godiya su mara tashi lafiya.
To Allah ya sa mu dace insha
To muna godiya. Insha Allah. To na magana malam, Ban san za ku bar ku ka karanta waccan amsa ɗin saboda
Yana da kyau mu ba da wannan amsa. Ita wannan amsa da wannan bawan Allah ya yi mana tambayoyi, ya tambaya akan cewa musamman yanzu a Najeriya an samu kai a cikin wani yanayi.
ta tambaya. To.
Haka ne ko? Shi wannan yanayin ya sa kullum dala tana ta tashi.
To.
Ko? Ina jin jiya da wani yake tambaya, sai muka tambayi wani yake cewa ai yanzu dalar ta ɗan sauko, ta kai dala ɗaya ta kai 1,450.
To. To.
To dalar nan daga 1,000 da wani abu ta tsallaka ta tsallaka sai da ta kai wajen 1,800 misali, har da 700 da wani abu, ta kusan ninkawa.
Wannan Allah kusan 2,000 dai a taƙaice.
To abin da ake magana shine yanzu ɗan kasuwa wannan ya siyo, ya saro shinkafa.
To.
Da ya saro ta, muƙaddara mu yi lissafi, da ya saro ta misali, kamar yadda na ji an yi lissafi a wata tasha cewa a'a, shinkafa mai wacce a cikin buhunta akan sami kilo 60, kilo 60 kenan ko kilo 50, ana sai da shi 60,000 misali.
Kilo 50. Kilo 50. To.
To da za mu kaddara da ya siyo shinkafan nan ya saro ta, ai bata huce 40,000 ba. Yanzu da zai siyar da wannan shinkafar 45,000, to fa ba zai iya siyo wani buhun ba.
Wata shi. Eh.
Yanzu ya karye kenan. Misali da zai ɗauka a wannan farashin na watan da ya wuce, in ya ce yau zai siyayya da shi, to yanzu ya rasa rabin jarinsa.
Eh.
Kaga ya karye kenan. Ko? Yanzu dole sai dai ya siyar da wancan farashin ya karye, ko kuma a'a yanzu ya daidaita farashin da yadda bai tsawwala wa mutane ba.
Ko kuma.
Sai aka ce abin da yake shine yanzu shi da yake kasuwancin nan shi fa mai siye ne da siyarwa.
To. Na'am.
Yanzu idan ya zo ya siyar, to in an jima fa shi mai siye ne.
To.
Ko? To shinkafan nan ya sa yauwa ya saro wannan abin da kuɗi, yanzu kuɗi ya kusa ninkuwa.
Wani wane bi gare shi kenan.
Don haka yanzu ya faɗi rabin dukiya. In ya ce zai sai da shi a yadda ya siyo baya, ya je ya ƙara siyo wani.
Zai durƙushe.
To a nan sai aka faɗo su sharuɗa guda biyu uku, cewa da sharaɗin cewa in zai siyar ɗin nan kaga kenan kada'an tabbas ba zai iya mai da gurbin abin da ya siyar ba.
To. Na'am. Ɗaya kenan.
Ɗaya kenan ko?
Eh, zama akwai wannan ɗin.
Kaga ya faɗi kenan.
Eh, na'am.
Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma cewa idan yanzu ya siyar ba zai amfani da wannan dama ta tsada kuma ya tsawwala wa mutane ba.
Aha.
Ka san wasu suna jira ko tsadar suke so ta yi, sai su tsawwala, su ninka, su ƙara ninka, su ƙara ninka, su takura mutane.
Allah gata malam. La hawla quwwata. To gata malam.
Sannan ya zamanto cewa daman ba ɓoye kaya ya yi ba don ya tare, saboda ma ɓoye kayan da suka yi shine wannan tsadar ta samu.
In babu wannan abubuwa guda.
Wato da za a ce sun fito da kayan, ba ɓoye kayan ne ya sa kaya suka yi tsada ba.
Eh.
Ko a'a, kayan akwai su, illa iyaka kuɗi ne darajarsa ta faɗi. Yanzu abin da ka siyo jiya yanzu kuɗinsa ya ninku, in ka siyar da shi yadda ka siyo ka faɗi.
Ya Allah.
Ko in ka siyar da shi da farashin baya ka faɗi, ka karye.
Na'am.
Ko to sai aka ce to in mutum ya daidaita farashin na haƙiƙa da farashin yanzu ta yadda daman ba ɓoye kaya yi ba don su tsada, sannan kuma ƙimar farashin ne ya kai haka la kuɗi ya lalace, babu yanda zai daman ai tun da in yayi siyar da wancan farashin baya karyewa zai, ko bai amfani da wannan dama ba kuma don tsawwala wa mutane, za ka ce to ya halatta ya siyar da sabon farashi.
Na'am. Na'am.
Wannan a taƙaice kenan.
Na'am.
Haka ne ko?
Kenan ya duba dai tsaka-tsakiya shi ya san saboda a tausaya ma al'umma.
Yawwa, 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 yawwa. Sannan wannan janibi ta fiƙihu kenan. Amma a janibi na dokar ƙasa,
To.
wannan fiƙihu ma ya faɗi wannan. Idan ita ƙasa, wasu ƙasashen ai suna yin haka, sai su hukuma, gwamnati takan ce to yanzu mun tsaida da farashi, kamar yadda na ji ana cewa, ban sani ba gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, ko kiraye-kiraye ne cewa ya kamata gwamnati ta tsaida farashin kaya, cewa abu kaza kaza ne mutum ba shi da haƙƙin ya sai da shi da sama da haka.
Wato hukuma kenan. Eh. To.
To idan gwamnati ta yi wannan tsarin, to kaga kuma dole dai sanda za ta yi wannan tsarin, ta yi tsarin yadda za ta daidaita fara kuɗin shi ma.
To. Wato ita sai ta bincika kenan ta.
Ma'ana in ka siyar a kaza, to kai ma fa ka san a ya za ka siyo.
Ai ana daidaita farashi ko a ce yanzu a sari ba zai wuce kaza ba za ka siye shi, sannan in za ka siyar kai ma ba za ka ɗora sama da kaza ba.
A tattauna da 'yan kasuwa misali. Eh, an san ribar da za ka ci.
Yawwa, to kaga yanzu in gwamnati ta yi wannan aikin, kaga ai an sauƙaƙa wa mutane. Sai ya zamanto cewa kai yanzu ba ka da fargabar in ka siyar da kayan nan za ka faɗi. A'a, dama an iyakance, an daidaita farashi cewa in an siyar da kayan nan kaza a matsayin mai siyan ɗaiɗai, to mai siyan sari ma in ya je ya san nawa zai sai kayan nan, ba wata maganar faɗuwa.
An daidaita abubuwa. To. Ba laifi gata.
To wannan dole a bi ka'idar da gwamnati ta sa.
Ahsantu malam. Malam, muna godiya sosai.
Yawwa. Insha Allah.
Malam, ga wani saƙo nan da ya shigo mana.
Na'am.
Wanda lambarsa ta ƙare da 7914 yake ce: "Assalamu alaikum malam, Allah ya saka da alkhairi. Ina da tambaya."
Allah ya sa mu.
To muna da wani malami saman layi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malami, barkanmu da wannan lokaci.
Barkan ku dai. Ina an lafiya.
Lafiya lau, barkanmu da bismillah, muna jin ka.
Lafiya.
Ko zai yi mu ji sunan gaba ta malam?
Kuna tare da Abba Fatusu.
To malam Abba Potiskum, to bismillah, muna jin ka, da fatan za a
To masha Allah.
Allah sarki ya
rage sauti yadda za mu ji ku sosai.
da yawa.
To bismillah.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam, muna jin ka.
Awon lafiya.
Alhamdulillah, lafiya lau, sai godiya.
Na gajiya.
Sai godiya, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Ina gaida mai sunan malam.
Bismillah.
Kuna
Ah.
To masha Allah.
tare da Malam Abba Fatusu.
Aha, alhamdulillah, lafiya lau.
Ina amsa ni ma ina gaisuwa.
Malam Abba Fatusu.
Muna maka maraba Malam Abba Potiskum, kwana biyu, sannun ku dai.
To Malam
Ya kwana biyu.
Alhamdulillah, sai godiya.
Ya alula.
Sai godiya, alhamdulillah. Bismillah ku.
Allah ya taimaka, Allah ba mu sabati.
Amin amin, Allah ya mana jagoranci baki ɗaya.
Yawa. Yawa. Karatu yana isa, muna ji da yau da gobe malam. Kuma Allah ba mu lada.
To alhamdulillah.
To Allah amince mana baki ɗaya.
Yawa.
Madalla.
Network ne yake ba ba na jin ku sai, amma in dai kuna ji na, Allah ya taimaka, Allah ya taimaka mu billahi, Allah ba mu sabati.
Mm.
Ya amin.
Ilahi amin. To masha Allah.
To tambayar da nake da shi malam.
Muna godiya sosai Malam Abba.
To
Assalamu alaikum.
Muna jin ka, bismillah.
masha Allah.
Bismillah. To ya Allah, da alama wasu ta yanke.
An gama gaisuwa kuma.
To to da alama akwai wani kuma saman layin. Salamu alaikum wa rahmatullah. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Barkanmu da wannan lokaci, da wa muke tare? Ya Allah. Da fatan za a samu dama a yi magana. To da alama shi ma wannan ba kusa yake ba. Akar makalla, shi wannan mai tambaya yake cewa da tambaya ta shine, ina da tambaya malam, tafiyan nan ko da jirgin sama ne ko ƙasa ko na ruwa ko jirgin ƙasa? Kun ji tambayar shi kenan.
Me
Da aka ce tafiya ba bambanci.
eh, babu bambanci, matafi matafi.
To na nafsu shi.
Yauwa, jirgin sama ne, na ruwa ne, na ƙasa ne.
To babu laihi. To ba laihi.
Yauwa.
Ahsantu. Malam, muna tare wani malami sama layi. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Alo. Yawa, tambayar da nake da shi amma
Aha, bismillah.
yawa, idan fatan kuna ji na network ne wani ba yake amma abuwa mala yanzu kamar da mala take faɗa, mu yanzu a nan a Najeriya nan
Na'am.
Mhm.
Na'am.
akwai abin da ake cewa an so shi an so shi da tsofan farashi, shi kuma yanzu ana sai da shi a farashin dala.
Mhm. Mhm.
To shi a farashin sabon farashi, shi yanzu wannan malamin ne hukuncin shi amma sabar Ahlul Baiti, mutum wannan kuɗin da ya ƙara ya ci halal ne ko ya ci haram? Yanzu Najeriya abin da halin da ake ci, wani kayan ma ya fi shekara 10 da sayan su, amma sai a zo a ce wai ana saka shi da farashin dala, kuma kayan tsofan kaya ne.
Mhm.
To amma sai a ce an sai wani ma ba za su ma kayan ba ma sai an buga farashi an ji inda ake sayar da kayan a ce nawa ne kaza, kuma naka tsoho ne, sai ka ce nawa ne ake sayar da kaza, sannan kuma sai ka ce wa mutane wannan sabon farashin.
Mhm.
Fatan malam.
Yauwa, shine dai bayanin da na yi yanzu ko? Cewa shi fi yanzu mai kaya, kayan nan ai kaya ne.
Mhm.
Kuma yanzu muhimmi abin da yake cikin shagon nan yanzu idan aka sai da shi, ma'auni shine yanzu yaya farashi yake.
To yanzu ake kallo kenan.
Yanzu idan na sai da wannan abin zan iya mai da gurbinsa?
Mhm. Mm.
Misali shekara 3 ce da ta wuce sai na siyo shi 1,000. Yanzu kuma abin nan ya kai 3,000. In na sai da shi 1,000 zan maye gurbinsa?
Kaga ba zan mai kaga na faɗi kenan.
Gawai ba za Eh, sosai.
Haka ne ko?
Ƙwarai.
Yauwa, wannan shine abin da muka bayani cewa an ka saurari shine cewa in ya zama farashin sakamakon lalacewar kuɗi haka ya zama, to farashin yanzu ɗin nan to mutum zai iya siyarwa, amma bisa la'akari da bai tsawwala wa mutane ya yi amfani da wannan tsada ba, kuma ya tsawwala wa mutane ya ninninka kuɗi ta yadda zai cutar da mutane ba.
Ahsant. Ahsantum malam.
Yauwa.
Malam, muna fatan ya je wannan amsa ɗin. Malam, sai wannan mai tambaya na gaba yake cewa mutum zai iya biyan wanda yake cika sallah jam'i?
Mutumin da yake kasu, eh, za a iya bi.
To to sai yauwa, to ba laifi.
Eh, za a iya.
Sai mai wannan mai tambaya na uku ɗin shi ɗin ne yake cewa mara shi ne shin dukkan maraji'ai ne suka fitar da fatawan barci a masallaci makaruhi ne? Wai dukkan kun fahimci tambaya, eh.
Ok, to yanzu ba zan iya baka cewa eh dukkan maraji'u ba, sai amma ban bibiyi mas'alar ta wannan ta jam'u ɗin gaba ɗaya ba. Amma wannan fatawa dai ta a ce yin bacci a cikin masallaci makaruhi ne akwai ta, amma insha Allahu za mu duba masa shin duka kowa ne ya faɗa ko wasu ne suka faɗa.
Eh. Barci. Za a bincika a gani, eh. Ko to ba laifi malam.
Yawwa, insha Allah.
Malam, sai wannan mai tambaya na gaba yake cewa malam, makarantar Ahlul Baiti akwai ƙarancin sadaki, idan eh nawa ne? Ƙarancin sadaki idan eh nawa ne?
To muna iya cewa a'a, babu aƙallu babu akasaru.
To to ba laifi malam, muna godiya. To akwai wani malami saman layi suka ta malam.
Haka ne ko ba haka ba?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
Malami, barkan mu.
Yawa mala Allah na ce ne wallahi, amana afuwa tambaya ta tashi da Allah ba mu sabaki, Allah ba mu juriya.
Na'am. Amin.
Assalamu alaikum.
To masha Allah, muna ji, wa alaikum salam.
Muna to muna godiya.
Na'am.
Alhamdulillah, masha Allah. Kuma muna buƙatar addu'a malam, muna buƙatar addu'a.
To Allah ya jibinci al'amuranmu, ya biya mana dukkan buƙatunmu na alkhairi dan arzikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To malam, muna godiya sosai. Malam, ga wani malami ne da ya turo tambaya.
Na'am.
Yake ji assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Gaisuwa da fatan alkhairi, ina gaida Malam Ibrahim da kai mai gabatarwa Abdullahi. Allah ya saka da alkhairi. Bi haƙƙi Fatima Zahra salamullahi alaiha, daga Aminu Uthman Sokoto. To muna godiya sosai.
To masha Allah, Malam Aminu, muna amsa.
Yauwa insha Allah.
To ala ayyi halin wannan da ya yi magana akan ce akwai ƙarancin sadaki shine cewa duk abin da yake mali ne za a iya ce masa dukiya, komai ƙanƙantarsa in ta karɓa ta yadda a matsayin sadaki aka bata yayi, duk kuma abin da ya bata komai yawansa babu laifi in an bayar da shi ya halatta.
Da eh eh to eh to
Illa iyaka da fatawa da kuma ainihin bayani na imamai da jan hankali na imamai shine cewa a yi ƙoƙari ya zama an
mhm mhm mhm
sassauta sadakin, ya yi sauƙi ba ya yi tsada ba.
to to na'am
Cewa kuma in sadakin duk yanda sadaki ya sauƙi to ya fi alkhairi.
mhm to
Shi kuma tsada da kuma ainihin tsanantawa to yana ɗebe albarka kuma shu'umci ne ga ita macen da ya zamanto sadakin nata ya tsawwala.
tsanantawa. Mhm ya Allah, to Allah ya tsare mu.
Yawwa, insha Allah.
To Allah ga ta malam, ina ganin mu naɗe tabarmar shirin kenan.
To babu laifi insha Allah.
Malam, muna godiya ƙwarai sosai da wannan halartawa ta da fatan Allah ya kai malam gida lafiya.
To Allah ya sa mu dace. To masha Allah. To Allah ya jibinci lamarin.
To masu kallo, a nan za mu naɗe tabarmar shi wannan shiri ɗin. A madadin ni da na gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban baƙonmu muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.